Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Matan Arewa. Wanda marubuciya Maimuna Tijjani Iyam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Umma ya sake ni, Yusuf ya sake ni. Na faɗa wani kukan yana turnuƙe ni tare da bankaɗa musu zungureriyar takardar da ke ɗauke da saki ukun da Yaya Yusuf ya muni. Yaya Majid ne ya ɗauka tare da warewa ya fara karantawa a bayyane. Tun kafin ya gama Umma ta dafe kai tana tsayar da idanunta a kaina da na yi saurin yin ƙasa da nawa. Don haka ne na ji ba zan iya jurar kallon tsakiyar ƙwayan idonta mai bayyanar da tsantsar tausayi gare ni ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saki kuma har uku? Me kika aikata masa haka mafi muni? Yaya Majid ya watso mana tambayar cikin tsananin ɓacin rai tare da nufo ni gadan-gadan tamkar zai rufe ni da duka. Rintsa idanuna ne, jikina yana ci gaba da ɗaukar mazari. Anti Zakiya ce ta shiga tsakani ta ce da shi, don Allah Yaya Majid ka natsu, a bi abun nan a hankali. Kar a aikata abun da daga baya za a zo ana cizon yatsa. Dafe kansa ya tare da cije leɓe. Umma ta ja numfashi ta fesar kana ta ce, ka je ka sanar da su Abbanku. A san abin da za a yi. Ficewa Yaya Majid ya yi domin aiwatar da zancen na Umma. Yana fita na kuma tsananta kukan da nake yi, duk tambayar da Anti Zakiya da Umma suke jeranta mini. Wani na bin wani ban tanka musu ba illa kukan da nake yi. Na kifa kaina a kan cinyar Umma tana bubbuga bayana a hankali cikin sigar lallashi da tausayawa. Babu jimawa Yaya Majid ya dawo ya ce mu je sashin Hajiya Babba. Su Abba ma duk suna can. Da ƙyar na miƙe saboda juwar da ke ƙoƙarin jefar da ni. Sai da Anti Zakiya ta riƙe ni muka fito. Tab filin tsakar gidan cike da matan gidan da 'ya'yansu, kwansu da kwarkwatarsu. Ko da ban ɗago idanuna ba, tabbas jikina ya bani duk idanunsu na bisa kaina. Muryar Dada na ji muna dab da ficewa daga sashin namu tana faɗin, Umman Na'ima, lafiya kuwa? Tun safe Na'ima ta zo gidan nan, duk nan babu wanda hankalin shi yake kwance. Musamman ganin halin da ta shigo cikinsa, kuma yanzu kuna ƙoƙarin fita ba tare da kun sanar da mu komai ba. Sauke ƙatuwar numfashi Umma ta yi kafin ta ce, ba komai Umman Abasiya. Bari mu je, Abban su na kira. Daga haka muka fice zuwa sashin Hajiya Babba. Abba, Baba da Baba ƙarami muka iske. Zaune suka amsa sallamar da Anti Zakiya ta suka kafe ni da ido. Har muka zauna a sanyaye duk na gaishe su. Suka amsa a taƙaice, haka nan ma Hajiya Babba takardar sakin yana hannun Baba ƙarami. Yana karkaɗa ta a hankali ya dube ni ya ce, Na'ima, mun wayi gari da wannan baƙar takardar da Abdulmajid ya kawo mana ita. Mai ɗauke da saki uku da mijinki ya miki. Menene ya faru tsakaninku har ya yanke dukkan alaƙar da ke tsakaninku? Rawar jikina ya fara sanin da ne ni kaina bani da amsar tambayar Baba ƙaramin. Kuma ni ma zan so na san laifin da na aikata masa da na cancanci wannan hukuncin. Maganar da Hajiya Babba ta fara yi shi ya katse ni daga karatun wasiƙar jakin da nake yi. Takwara, sanar da mu me ya faru. Kama ke da cin amanarsa ko kuma menene? Kaina kawai na jijjiga mata kafin na yi jarumtar raba tsakanin haƙorana da suka manne da juna na ce, Hajiya, babu ko ɗaya. Ni ma kaina ban san me na aikata masa da na cancanci haka daga gare shi ba. A lokacin da ban yi tsammani ba. Abu ɗaya na sani shine ya canza mini, ya canza daga Malam Yusuf ɗin da na aura. Ya koma wani daban. Na yi haƙuri da hakan kamar yadda kuka nusar da ni mahimmancin haƙuri da nasarar da ke bibiye da wanda ya yi riƙo da shi. Jiya ya fita kamar yadda ya saba, sai dawowa ya tun kafin lokacin dawowarsa bai yi ba. Ya bani wannan takardar. Duk magiyar da na masa akan ya sanar da ni laifin da na mishi bai saurare ni ba. Matar wansa da muke gida ɗaya da ita ta ce na yi haƙuri na bari sai yau na zo gida. Tunda lokacin magariba ne. Shiru ya biyo bayan zancen nawa na ƙarshe tsawon daƙiƙai 10 babu wanda ya ce ƙala. Sai can Abba ya gyaran murya kafin ya shiga faɗin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbas kana naka ne Allah yana nashi, kuma a koyaushe lissafinsa shine akan daidai. Mu muna nan cike da murnar kammala karatunki, ashe abin da Allah ya tanadar miki kenan. Auren ma lokacinsa ya yi. Da a ce saki ɗaya ko biyu ne da an sasanta komai kin koma ɗakinki, domin ita 'ya mace ƙimarta da darajarta ba ta cika a idon mutane har.
Har ma gaban Ubangijinta kamar in tana ɗakin mijinta. Amma saki uku kam babu zancen komawa, zama ya ƙare. Don haka ki yi haƙuri, ki ƙara haƙuri, kuma ki ƙara wani akan wanda kika yi a da. Insha Allahu za ki ga Allah ya sauya miki da babban rabo. Allah ya yi miki zaɓi mafi zamantowa alkhairi a rayuwarki. Allah ya yi miki albarka. Can ƙasan maƙoshina na amsa da kalmar amin. Haka nan ma su Umma duk suka amsa kafin Baba ya karɓe zancen da faɗin, "Haka ne yaya, amma dole mu neme shi domin mu ji me ta masa. Wannan ai wulaƙanci ne, ai tana da gata. Ba daga sama ta faɗo ko rana tsaka aka jijjiga bishiya ta faɗo ba. Dole ya sanar da mu laifin da ta yi mishi. Duk haƙurin yarinyar nan a zama da shi amma ya rasa abin da zai saka mata da shi sai saki. Bayan canzawar da ya yi da kowa ya sani, ko girman da yake ba mu a da idan aka kwatanta da yanzu, ya yi faɗuwar tasa." Tabbas furucin Baba ɗauke suke da tsantsar ɓacin ransa game da lamarin. Jijjiga kai Hajiya Babba ta yi tare da riƙo duka hannayena ta sanya cikin nata, kana ta ce, "Ki yi haƙuri Na'ima. Ki sanya wa ranki dangana. Zanen ƙaddarar ki ce hakan wanda babu wanda zai iya goge shi, ki yi haƙuri." Kaina kawai na ɗaga mata, haka suka yi ta aikin lallashi na. Kafin su Abba suka fice, yaya Matin ya bi bayan su. A nasa sashin Hajiya Babba ta ce na zauna, hakan kuwa aka yi. Na kwanta domin wani sanyin zazzaɓi ne yake ratsa ƙasusuwan jikina yana bi har cikin ɓargona. Yana yawo cikin jijiyoyin da nake jin su tamkar an ɗaure mini su gam. Kaina ya sara a karo na barkatai, na rintse idona da ƙarfi sakamakon bayyanar yadda na ga Maman Anwar da Maman Hanan a daren jiya. Zuciyata ta hau dukan lugude ko a cikin munanan mafarkan da nake yi yayin da na kwantar da haƙarƙarina bai taɓa kimtsa mini mummunar ta'asar da Maman Hanan suke aikatawa ba. Kenan da Maman Anwar. Na yi tunanin ƙarfaffen amincin da take faɗi a tsakaninsu tsaftatacce ne. Ashe kallon biri nake yi musu su ne mini kallon ayaba. Na fi awa 1.5 kwance amma na kasa baccin, sai faman juyi nake yi kawai. Ina lura da Hajiya Babba da ko motsi ne tana ankare da ni. Sai da na sallar zuhur a nan sashin nata sannan na fito na nufi namu, ina tafiya ina haɗa hanya kamar 'yar maye. Duk da kuwa na gama tsayarwa kaina mafita wanda nake tunanin shi ne mafita a gare ni da rayuwata gaba ɗaya har ma iyayena da 'yan uwana. Na yi aniyar yaƙi da zuciyata a kan son Yaya Yusuf da yake cikinta. Sai na fige shi ta ƙarfin tsiya ko da kuwa hakan ba zai yi mata daɗi ba. Wataƙila har ya raunana ta, amma zan daure tunda yanzu ta faru ta ƙare. Wai an yi wa mai dami ɗaya sata. Kuma ai dan tuwon gobe ake wanke tukunya, tunda ni kam ban san zuwan nawa goben ba. Dole na ragargaza tukunyar. Ashe wai Na'ima mijinta ne ya maka mata saki uku ras har da naɗa mata ɗan banzan duka, sannan ya watso mata kayanta waje cikin dare. Duk magiyan da 'yar unguwar suka haɗu su nemi shi akan ya bar ta ta kwana gobe sai ta taho gidan, ƙi ya yi. Sai maƙwabta ne suka taimaka mata suka ba ta mafaka ta kwana. Shi ne yau tun sassafe ta duro a gidan nan. Furucin Umman Bilkisu kenan da suka sauka a ƙofofin kunnuwana tamkar faɗuwar aradu. Suna zantawa da amaryar Baba, Umma Ikilima. Ta zaro idanunta waje tare da riƙe haɓarta haɗi da faɗin, "Kar ki gaya min Shatu. Wai auren Na'ima ne ya mutu kuma saki uku, ai babu maganar komai, amma ke a ina kika ji? Na rantse miki har da girman wanda raina yake hannun shi. Wannan maganar da na faɗa miki babu kuskure a cikinta. Ai akwai 'yar ƙanwata a layin nasu, ita na kira ta ƙirge min komai daga farko har ƙarshe." Zama aka yi a sashin Hajiya Babba ɗazun nan da na fita. Na jiyo abbansu yana lallashin ummansu don sai kuka take a sashinsu. Da maɗaukakiyar mamaki Umma Ikilima ta furta, "Turƙa shi, 'yar mai gyara auren wasu yau ita ce aka sako 'yarta har saki uku. Mu ɗin dai da aka wulaƙanta ake ganin 'ya'yanmu ba za su yi zaman aure ba. Ga shi har yanzu suna ɗakunan mazajensu. Ai shi Allah baya bacci wallahi. Sai ta zo su haɗu, yaya ta kasa auruwa ga ƙanwa ƙaramar bazawara." Take na ji kaina yana juyawa tamkar bishiyar da guguwa yake jijjigawa. Na dafe goshina, raina cike da takaici, da takaicin al'ummar da nake rayuwa a cikinta, da yaɗa jita-jita da ƙarairayi baya musu wahala. Kamar jira ake yi abu ya faru a samu abin kasawa a faifai ana yamuɗiɗi da shi.
Idan har 'yan uwana makusantana za su bi ni da irin wannan sharrin, to ina ga bare. Zuciyata ta shiga kimtsa mini zantukan da suka kusa zauta ni. Lallai ya kamata ki toshe kunnuwanki sannan ki koyi kawar da kai. Ki gani ki ƙi gani, ki ji kuma ki ƙi ji. Ban sani ba ko lura da tsayuwata a wajen shi ya sanya su yin shiru oho. Kame-kame suka fara tare da borin kunya tunda an ce tabarmar kunya da hauka ake naɗe ta. Ban ce da su komai ba na wucewa ta ɗakin ummata. Anty Zakiya kawai na iske, a hankali na sallamar da bai zamto lallai ta ji ba. Na zauna tare da jingina kaina jikin kujerar ina lumshe idona. Lafiya kuwa Na'ima? Ba tare da na buɗe idona ba na ce da ita kaina ke mini ciwo. Sannu ta mini kafin ta miƙe ta kawo mini paracetamol ƙwaya biyu a cikin sachet ɗinsa. Ta fita domin ɗebo mini ruwa. Fitar ta yi daidai da sauke wata shirgegiyar ajiyar zuciya da na saka. Ina ta faman juya zantuttukan na su Umman Bilkisu a cikin raina da yake cunkushe da tsananin baƙin ciki. Yau na ƙara tabbatar da cewa lamarin gidanmu sai addu'a, kowa kansa da 'ya'yansa kaɗai ya sani. Musamman a irin wannan yanayin. Har Anty Zakiya ta dawo ban daina saƙa da warwarar zaren tunanin da nake kimtsawa ba a cikin raina. Magani na sha, Salma ta shigo mini da abinci, sam na kasa ci ko da loma guda ne. Kunun da ta kawo mini shi kaɗai na ɗan zuƙa, ta kallo ni cike da kula ta ce, Na'ima, wallahi na kasa gaskatawa wai Malam Yusuf ne ya sake ki. Kuma saki ba laifin tsaye balle na zaune. Hakan ya ƙara jefa min tsoro da fargabar mazan yanzu a cikin raina. Idan har irin soyayyar da Malam Yusuf ya nuna miki tun kafin aure har aka yi bata sauya ba, zai iya rabuwa da ke, to ina ga wanda daman ba soyayyar. Shiru na yi mata, hakan ya ba da damar ɗaurawa da gwara ke ma Na'ima, tunda ko ba komai kin san yanzu babu aurensa a kanki. Ni fa da ban san makomar aurena ba. Babu auren da baya zuwa da nashi matsalar ko ƙalubale, sai dai kawai na wani ya zarce na wani, tunda shi mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo. Wannan rayuwar mu yi fatan dacewa kawai. Furucin Anty Zakiya kenan da ya sanya mu amsawa da kalmar amin kafin ta fice ta ba mu waje. Mun tattauna sosai da Salma har na ji nauyin da ƙirjina ya mini ya ɗan ragu. Ko da Umma ta dawo daga sashen su Abba, ita ma matsa mini ta yi akan na ci abinci ko da kaɗan ne. Ganin ta matsa da yawa ya sanya na jawo kwanon abincin da ta dire mini a gabana na ɗan caccakala. Na ce na ƙoshi. Da yamma Hajiya Babba ta aiko mini dambu da ta yi da kanta, kaɗan na ci na kwanta. Ɗakinmu na da muka kwana tare da Salma, duk kewar rayuwarmu ta da ya addabe ni da kewar Abasiya da Bilkisu. Kaɗan da gaske bacci ya mini ƙaura ya sanya ni tashi na ɗauro alwala na zo na fara gabatar da sallar nafila. Tun da aka yi sallar asubahi Malam Yusuf bai motsa daga inda yake ba. Kifa kansa ya kan gwiwoyinsa tare da lumshe idanunsa da daren jiya sam bai samu bacci ba. Yanda ya ga rana haka nan ya ga dare. Ransa yana masa wani masifaffen ƙuna da raɗaɗi. Gani yake yi tamkar mafarki yake yi da. Ko kuwa dai hakan ne zai fi kuwa farin ciki idan ya farka. Dogon numfashi ya ja ya fesar a karo barkatai kafin ya datse leɓɓansa da haƙorinsa da matuƙar ƙarfi. Ya rasa yaya aka yi hannayensa suka rubuta wannan sakin. Da tun da ya aikata ya kasa samun sukuni balle ya yi walwala kamar kowa. Ya kasa samun nutsuwa balle farin ciki ya samu gurbin zama cikin ƙirjinsa da yake jin tamkar ana musayar kifiyoyin wuta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.